Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da ka yi mana mun gode. Allah sarki mahalicinmu, kai ne ɗaya wanda ya kage mu, da tsira nan ga fiyayyenmu, Mahamudu tafarkin tsiranmu, ahali da sahabu madubanmu. Jama'a yau ga na Habu Garba, na zo da ƙasida mai haiba, da ya kyautu gare ku kuɗan duba, a cikinta akwai babbar riba, kowa ji da kyau sai ya ɗiba. Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya, ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk Afirikiya, na daban muke ba yayya.
Yan uwa masu kallon Afirka TV 3 akwai ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa a cikin da mu a cikin shiri na musamman mai taken samun yancin kan Najeriya, wanda ɗaya ne daga cikin jerin gwanon shirye-shiryen da Afirka TV 3 take gabatarwa dangane da waɗannan kwanakai na farin ciki na zagayowar samun a mulkin kai da kai daga turawan mulkin mallakan Burtaniya wanda Najeriya ta yi a shekarun 1960 daidai, inda a jiya ne Najeriya ta cika shekara 57 da samun 'yancin kanta. Sannan idan mutum ko in ce in mai kallo na bin tashar mu ya ga shirye-shiryen da muka gudanar tun daga jiyan har kuma zuwa yau. Sannan ga wani shiri na musamman wanda a wannan shirin muka tara matasa daga jihohi, daga wajaje daban-daban na ita wannan ƙasa ta Najeriya domin mu tattauna da su akan abin da ya shafi kishin ƙasa kanta, meye manufar su waɗannan matasan ga ƙasarsu. Mafi yawan su karatu suke yi, in sun gama karatu me suke son su yi ma ƙasarsu, wane kira suke da ga 'yan uwansu matasa waɗanda suke can cikin tarayyar Najeriya, sannan kuma ya ya kamata a ce sun sa ma ransu, kowane matsayi ya kamata a ce sun baiwa ƙasar tasu a cikin ransu. Za ku kasance da ni da abokin aiki na Umar Isa da kuma dukkanin samarin da muke tare da su a cikin wannan zaure. Yan uwana, barkanmu da zuwa wannan fili gaba ɗaya.
Masha Allah.
To yan uwa, ba tare da bata lokaci ba za mu dan gabatar da yan uwa da muke tare da su a nan gefe na. Ina tare da mutum na farko, Malam Aliyu Ahmad Tangaza daga jihar Sokoto a tarayyar Najeriya, ga kuma Malam Abdulaziz Muktar daga jihar Nasarawa. Mutum na uku a wannan gefe, Malam Nafi'u daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya, inda har yanzu a can nake da Malam Abdulaziz daga jihar na Neja a tarayyar Najeriya. Haka zalika ina tare da Al-Amin daga Abuja, ga kuma Ibrahim Uthman daga Kaduna. A wannan gefen Malam Umar ya duba mana yan uwan da muke tare da su, kana kusan a taƙaice mu zo mu ji abin da kowa yake karantawa daga bakinsa, sai kuma mu ɗunguma cikin shirin gabaki ɗaya.
To Malam Umar, kamar yadda dai masu magana kan cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, ni ana wasalon ina gabarin mika abun magana domin su gabatar da kansu. Ina ga daga can farko ina da wato Malam Ibrahim Abu Munib ko? Malam Abu Munib, sai ka gabatar ka ba Malam Hisham, daga nan abun bututu ya ƙara su har wurin Malam Yahaya. Faddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Shehu Musa daga jihar Kano.
To masha Allah, sai Malam Hisham.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hisham Muhammad Suleiman daga Plateau nake.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Malam Saleh Harun daga jihar Borno nake.
Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Qatada Alkasim daga Jigawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yahya Ahmad Muhammad daga Yobe, Bada Local Government, NBKK Sumaisaka.
To masha Allah. A riƙe ta na ai wurin ku.
To shi kenan, tun da abun magana da ya fara yawata a cikin bakinmu, kusan abin da ya kamata a ce mun ji daga wajen bakinmu, Malam Aliyu Ahmad, in na fara da kai, mai Malam Aliyu yake karantawa, sannan kuma an kai wace marhala cikin karatun, ma na ɗauki shekaru nawa ana karanta abin da ake karantawa?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatar ya gabatar, sunana Aliyu Ahmad Tangaza.
Kuma ɗan ainihin haifaffen jihar Sokoto.
Na'am.
Ina nan a Sudan ina karanta medicine.
Abin da shahi magani kenan, likitanci.
Eh mana, medicine, likitanci insha Allah.
Eh to alhamdulillah.
A jami'ar Nahada.
To masha
Wanda yanzu shekara ta 3 a nan garin kenan insha Allah.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alheri, Allah sa amfani ƙasa.
Amin, amin summa amin.
Bari mu tai ga shi malami na gaba, shi ko mu ji cikakken suna da jiha da kuma abin da yake karanta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abdulaziz Muktar daga jihar Nasarawa, kuma ina nan Sudan ina karanta medicine shekara na biyu kenan a Jami'atul Haya.
To kai ma likitan ne?
Ni ma likita ne insha Allah, insha Allah ba na haƙori.
Amma dai ba na haƙori ba ko? Eh to ai ka san ka a ce za a cire mu haƙori ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Nafi'u Musa Jalam daga jihar Bauchi. Ina shekara na shida da karanta likitanci a nan Sudan. Ina karantu a Al-Yarmouk Medical College.
Masha Allah.
To kai mai haƙorin ne ko kuma dai ko to shi kenan to ya
A'a, na duka sashen jiki ne wannan.
Abin da ya
duka sashen jikin ɗan adam shine.
Eh, daga ƙafa har kai ya shafi haƙorin.
To kuma sai ku ware kanku kuma ku cushe waje ɗaya, idan lissafi ya gagare ku kuma fa, ko kuma in kwamfuta ku ta karatu ta tsaya za a yi? Ya kamata a riƙa
Sai mu aiki da ƙwaƙwalwa ai. Inda dama ita.
Tunda akwai allura da magani.
To wannan abin ina son mu sa shi kamar matashin zancen mu ne da in muka zo ƙasar tana buƙatar sai wannan ya karanta abu kaza, wannan ya karanta kaza, an zo an kama an haɗu sai a ɗaga ta gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Bari mu ji malamin mu na gaba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam malam Nafi.
Sunana Aliyu Abdullahi daga jihar Niger, ƙaramar hukumar Suleja.
Na'am. Na'am.
Ina karatu a nan Jami'atu Ifriqiya International University of Africa, tsangayar karatun addinin Musulunci a ƙisimi na hadisi.
Na'am. Allahu akbar. Yankin hadisi. Kai masha Allah wannan.
Masha Allah.
Ina shekara ta huɗu kenan yanzu.
Shekara ta nawa? Masha Allahu.
Masha Allah, masha Allah, Allah ya tabbatar da alheri. To bari mu tahi maƙocinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Sunana Al'amin Ibrahim Adam daga Abuja. Ina karatu a Jami'a ta Ulum Tibbiya wa Teknolojiya UMST Ma'amun Himmaida aka sani da ita.
Mm.
Sannan ina karanta Information Technology wanda muna planning insha Allah mu ɗora masters in Allah yadda.
Alhamdulillah an zo ƙarshe kenan.
Masha Allah.
To Allah ya tabbatar da alheri. To mu ji malami na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ibrahim Usman daga jihar Kaduna, Kaduna North Local Government. Ina karatu, na gama karatuna a nan Jami'atul Ifriqiyyah Alamiya wannan shekara a Faculty of Sharia and Law.
Mm.
Sannan kuma muna ƙoƙari mu ɗaura digiri na biyu in Allah ya so ya yarda.
Ai masha Allah, Allah ya taimaka.
Masha Allah.
Insha Allah.
Allah ya taimaka ƙwarai da gaske.
So Malam Ibrahim, ina ga da wannan sanarwa ta Malam Ibrahim za mu tsallaka kuma sai mu faro daga hannunmu na dama.
Na'am. Har yanzu dai wani Ibrahim din ne. Watan su masu shari'an nan ka gane ban san me yake haɗa shari'a da bakin abu ba.
Eh? A'a.
Shi wannan mai shari'a ya sa baƙar riga, shi ma wancan mai shari'a ya sa baƙar riga. Au kafa a fito waje kuma su ɗaure ni.
Kuma duk kuma ka ga duk sun rataye tuta, ai ka san karanta doka suka yi.
A'a. Eh, eh gaskiya ne.
Ba laifi don sun yi kishin ƙasa.
To yana da kyau hakan. To Malam Ibrahim a taƙaice batun karatu tun da mun ji suna ɗazu.
To Malam Ibrahim, a taƙaice batun karatu da sauransu.
Kamar yadda na gabatar a baya, sunana Ibrahim Shehu Musa, wanda jama'a sun fi kirana da wasu sun fi sani na ma da Abu Munib.
Mm.
Hakika.
Ina karatu a Jami'at Ifriqiya Alamiyya a tsangayar koyon aikin shari'a da law da doka.
Mm.
Kuma ina shekara ta ƙarshe, alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Na'am.
To masha Allah. Malam Hisham.
Sunana Hisham Muhammad Suleiman. Ina karatu a ɓangaren shari'a, sannan ina shekara ta ƙarshe kenan a yanzu haka.
To wace jami'a mai girma alƙali?
Ina cikin Jami'ar International University of Africa, jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirka da
To yayi.
To
ke
Masha Allah.
masha Allah.
cikin nan.
Aya, kamar yadda na faɗa, sunana Saleh Harun daga jihar Borno.
Alan guburo.
Ina karatu a jami'ar ƙasa da ƙasa International University of Africa. Na kammala karatuna a can a faculty na pharmacy wajen haɗa magani.
Ah, yar mai ganye wannan masu haɗa magani ne. Sabara da
Assalamu alaikum.
Runhu.
ruhu.
Kamar na gabatar da sunana Qatada Alƙasim daga jihar Jigawa.
Na'am.
Ina gama karatu na Jami'ar Afirka Alamiya a Faculty of Administration.
Okay. Business? Mm?
Lala, Public Administration.
Okay. To yayi masha Allah.
Masha Allah.
Ina da jagoji.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Yahya Ahmad Muhammad daga Yobe State, Bade Local Government. Ina karatu a nan Sudan. Na gama Ifriqiya, yanzu kuma ina Jami'atul Qur'an Karim.
Ma ka gama digiri na ɗaya a Africa International.
Na gama digiri na ɗaya a 2013, yanzu kuma ina karatu a Jami'atul Qur'an Karim.
Mm. Mm. Mm.
Qanun wa fiqh al-maqaran
Mataki na biyu kenan.
Mm.
comparative law.
Masha Allah, digiri na biyu kenan.
Eh, digiri na biyu.
To masha Malam, Sai mu kutsa kai tsaye.
Ai masha Allah, abu yayi kyau kamar yadda mai kallo ya ji na'am. Kwarai da gaske, ai abin da muke da shi a cikin shirin kusan zan ƙara koma a can ƙarshe inda abin magana yake hannun Malam Ibrahim, mu fara tattaunawa da shi. Malam Ibrahim, Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya inda suka share kusan ƙarni har ma da ɗoriya suna mata mulkin mallaka. Kana daga bisani lokaci yayi aka ba mu 'yancin kai da kai. Lokacin ba da 'yancin kai da kai ɗin nan dai wasu ne daga cikin 'yan ƙasanmu, al'ummanmu, irinmu, kalanmu suka zo suka karɓi mulki. Da yawa ƙasashen duniya a wannan lokacin sun yaba musu. Wasu abin da ake ganin sun mallaka na karatu dududu abin in ka haɗa shi da makarantun mu na yanzu bai wuce iya yawan karatun sakandare ba, ko ma ya zama iya yawan karatun karamar sakandare, tunda zaka ji ya ce maka daga elementary nan da ya je wasu shekara 2 shikenan. Amma a haka alhamdulillahi, a kowa ka tadda shi a bakin aikinsa, aikin ya sa gaba. Sannan kuma sun yi ƙoƙari wajen ƙara neman haɗin kai, tunda ƙasa ce da Allah ya haɗa a cikinta akwai ƙabilu daban-daban, yankuna daban-daban, al'ummu daban-daban, yaruka haka dai. Amma da Allah ya haɗa aka zama ƙasa ɗaya, to suka yi ƙoƙarin wace maslaha za a yi a zauna a wannan ƙasa lami lafiya. Malam Ibrahim, idan ka kwatanta waɗanda suka jagoranci ƙasa a wancan lokuta, wasunsu samari ne masu jini a jika, sannan ma'aikata da ake ɗauka a mafi yawan ayyuka tun daga kama daga aikin ɗamara inda ya shafi ɗan sanda, soja da sauransu, hatta da aikin likitanci, malintan makaranta, za ka tada dai matasa su ne kaso mafi yawa a cikin aiki. To amma Malam Ibrahim, sai gashi a yanzu mun ƙara yawa, matasa kuma suna jin cewa ba fa ma alhakinsu ba ne wajen su haɗa ƙarfi da ƙarfe ƙasa ta ci gaba. A'a, alhakin tsofaffin nan ne da suka gajiya suka ga yau, su za su yi ta fama a komai har sai sun mutu. An yi wannan fahimta tamu ta matasa daidai ce?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya da farko ina ma Allah godiya da ya nuna mana irin wa'innan lokuta kuma ya sa muka ga wannan tarihi ranar da muka cika shekara 57. A duk abin da muke yi, wato tarihi shi ke maimaita kanshi, ko kuma in ce tarihi shi yake nuna abin da ke faruwa ko abin da ya faru a baya.
Ƙwarai da gaske.
A gaskiya, a maganan gaskiya ba haka ba ne. Matasa a yau su kwanta su yi shiru su ce a'a, tsofaffi ne za su gudanar da ƙasa, wannan kuskure ne.
Na'am.
Kuma dangane da ci gaban da aka samu a wa'incan lokuta, gaskiya duk inda aka ce matasa su ne akan jagoranci ko kuma akan wani aiki wanda ake so a ci gaba da ƙasa, su ne a wurin, to da gaskiya ci gaban akwai bambanci. A wancan lokaci an samu ci gaba sanadiyan shekarunsu da kuma kishi ga ƙasar.
Ƙwarai.
Domin a maganan gaskiya a lokacin ba su da ilimin da suka kai na matasan yanzu. Domin a yanzu zaka samu matashi ɗan shekara 30 yana da PhD, yana da digiri na uku.
Digiri digirgir.
Amma kuma idan ka ɗauke shi ka ɗora shi a fagen kishin ƙasa da ci gabansa, sai ka same shi gaba ɗaya kusan a ce ko bai da wani amfani ne, ko kuma a'a ya rasa ma ina zai dafa.
Bai san komai, bai san komai ba a kai.
Yawwa. To matsalar da ake samu, su wa'incan na farko kamar su Sardauna da sauransu, Tafawa Balewa da sauransu, wa'inda a yau in muka tashi duk inda muka shiga ba mu san su ba, amma ayyukansu da abubuwan da suka yi har gobe shi muke gani, shi muke kuma shaidawa, kuma shi muke yabawa, wanda kuma har yanzu ba a samu wa'inda suka yi irin wannan ayyukan nasu ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma a wannan lokacin shekara 20, 25 sun yi tsanani shekara 30 a wannan lokacin. To a kullum ni abin da yake ci min tuwo a ƙwarya shine nake tambayan kaina, why not me? Me yasa ni?
Me zai hana?
Idan Sardauna ya bar duniya bai fi shekara 50 ba, ko kuma mu ce a'a Yakubu Gowon ko Tafawa Balewa sun yi mulki, sun yi gwagwarmaya da kishin ƙasa da ci gabanta da kawo ci gaban, kuma mu a yanzu a shekarunmu mun shaida hakan, har suka yi wannan gwagwarmayan suka gama shekarunsu bai fi 30, 35 ba. Why not me? Me yasa ni?
To wannan tambayar ita ya kamata a ce kowane matashi ɗan Najeriya ya yi kansa, kai ko da matashin nan ɗan shekara 16 ne yake ganin cewa wasu dokoki ma na shari'a ko na ƙasa ba su
Wannan abu yana mun ciwo ƙwarai kuwa, sosai
Bai gama sanin su
hau kansa ba.
sosai.
ba.
A wannan Malam Umar zai dubo mana wannan ɓangaren, mu saurari irin Fahimtar da 'yan uwan matasa suke yi akan wannan tambaya da muka jeho cewa anya matasanmu na yanzu suna shirye kuwa da su zama irin matasan da suka riƙe mana ƙasa jiya. Idan muka ci riƙe ƙasa, ba fa sai hawa kujerar mulki ba, a'a, kowane aiki, ko da ko kai aikin ka shine duba gari, ko da ko aikin ka shine magatakarda a ofishin malamin makaranta ko shugaban makarantar sakandare, kamar a ce masinja ne a ofis ɗin principal, su fa ko a wannan aikin suke zaka da mutum taka tsantsan yake, ya ci halas ɗinsa, ya gama aikin da aka bashi a lokaci.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Malam Umar, duba mana ɗaya daga cikin waɗannan matasa.
Ƙwarai da gaske. To ai ina ga bari in koma wurin Malam shi Ibrahim Abu Munib. Malam Ibrahim Abu Munib, kai malamin shari'a ne ko mu ce alƙali ko ɗalibin shari'a.
Na'am. Malam Umar. Ɗalibin shari'a dai.
Ana magana akan abin da ya shafi kishin ƙasa, musamman yadda shi Malam Ibrahim ɗan uwanka ya tsokaci.
Na'am.
Shin wani irin mataki kake ganin ya kamata, ko kuma kafin mu kai ga ɗaukar mataki, wani tsokaci za ka yi dangane da irin gwagwarmayan da wa'yancan magabata suka yi da har yau ana ganin wannan aikin a ƙasa, ana ganin shi cewa da sun tafi da daɗewa, amma kuma shugabannin da suka zo bayan su har yanzu suna shugabanci, suna shugabanci, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, amma har yanzu suna tafiya ne suna shan inuwar wa'yancan shugabannin na farko. Shin mu a matsayinmu na matasa yanzu, me kake da shi na tsaraba ko na saƙo da kake son ka isar ga 'yan uwanmu matasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Mm.
A farko ina wa Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci na shekara 57 da cikar Najeriya da karɓan mulki 'yancinta a hannunta.
Mm. Mm.
Wanda kuma wannan 'yancin, kamar yadda muke gani mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, ya sha bamban da sauran wasu ƙasashen waɗanda za a ce an ba su 'yanci, sannan kuma 'yancin nasu ko karɓuwa ne bai ba kamar inda namu ya karɓu.
Mm.
Wannan yana nuna mana gwarzantakan mazajenmu waɗanda suka yi ƙoƙari wajen karɓo wannan mulki, domin mulkin namu ya karɓu har yana kasance muna da 'yancinmu 100%.
Eh, ƙwarai da gaske. Mm.
Misali, akwai ƙasashen da ba sai na kira sunansu ba, ana cewa an ba su 'yanci,
Mm.
Mm.
amma har yanzu kuɗin da suke kashewa a ƙasarsu ba sa iya buga su a ƙasarsu, sai an kawo musu daga wata ƙasa.
Mm.
Ba sa iya control ɗin kansu abubuwa da za su yi da dama.
Mm. Mm.
To saboda haka sai wannan ya nuna mana cewa alhamdulillah waɗannan bayan Allah sun yi ƙoƙari sosai wajen karɓo mana 'yancinmu, sun karɓo shi kusan 100% yanda ya kamata.
Yadda ya kamata. Mm.
Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ji kansu.
Amin, amin. Amin, amin.
To babban abin kira ga 'yan uwa matasa shine,
Mm.
yaya za a yi mu kasance mun yi gwagwarmaya, mun ba da tamu gudunmawar ga ƙasarmu Najeriya kamar yadda waɗannan bayan Allah suka ba da tasu gudunmawar?
Mm. Mm.
Shine mai aiki, yawan aiki, ba yawan surutu ba, ba kuma kwaɗayi ba.
Mm.
Mm.
Yawanci abin da yake jawo mutane matsala shine kwaɗayi da neman matsayi da neman tara duniya.
Mm.
To wannan sai ya sa idan mutum ya samu wata dama, maimakon ya kishin al'ummarsa, ya ga yaya zai ya gina su ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren abubuwan more rayuwa, sai ya ga cewa yaya zai yi ya gina kansa tukuna, ya tara wa kansa abin da ƙasarsa ma inda za a raba wa 'yan Najeriya gaba ɗaya zai iya wadatansu, mutum ɗaya sai ya saci.
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm.
To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar Najeriya, yake karya ƙashin bayan tafiyanta.
Ƙwarai da gaske. Ita ƙasar karan kanta.
Mm.
Eh.
To saboda haka wannan ƙalubale ne ga matasanmu akan cewa mu ga mun zage dantse, mun yi aiki tuƙuru, aikin nan kwaɗi da ikhlasi da gaskiya da amana.
Mm.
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 Wannan shine in Allah ya yarda za mu kawo canji na gari.
Na'am.
Wanda kuma kamar yanzu alhamdulillah gashi an ba matasa dama, an rage shekarun da matashi zai iya tsayawa takara,
Mm.
Mm.
wanda saɓanin da wanda sai ya kai wasu shekaru masu yawa.
Mm.
To Malam Ibrahim, kana ganin kaman matashi ba ya da wata hanyar da zai iya ba da gudunmawa wa ƙasar shi, musamman mu tunda muna magana ne akan Najeriya kuma kishin ƙasa, dole har sai ya tsaya takara an zaɓe shi? Kana ganin ba wata hanyar da zai iya kawo sauyi ga ƙasarsa, dole sai ta wannan hanya?
Gaskiya ba wai tsayawa takara a zaɓe ka shine kaɗai hanyar da zaka kawo wa ƙasanka ci gaba ba.
Mm. Haka.
Ko da Allah ya sa bai sa ka shiga aji ka yi karatun boko ba, ko da ba ka yi firamare ba, to idan Allah ya sa kwakwalwan da Allah ya baka kana yin amfani da ita, baka zama zaune gari banza ba, baka zama ɗan zaman kashe wando ba.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Allah ya sa ka iya ƙirƙiran wata sana'a wacce sana'an nan ba ta buƙatan wani kwalinka Ko iliminka ko karatunka na boko.
Mm. Mm.
A'a, abin da Allah ya baka na hankali wanda Allah ya ba ɗan adam, dukkan ɗan adam Allah ya ba shi.
A matsayinka na bil'adama. Mm.
To saboda haka za ka iya ƙirƙiran wata sana'a wacce ta dalilin wannan sana'ar za ta girma, za ta girma kuma za ka buƙaci 'yan ƙasa 'yan Najeriya wanda za ka ɗauke su aiki.
Mm. Mm.
Riƙe kan nan naka da kai da ɗaukan su aiki da kai, ka toshe wa Najeriya wata kafa ta afkuwar wasu matsaloli da yawa.
Haƙiƙa.
Domin ka rage mata 'yan zaman banza, sannan kuma dama zaman banzan nan da shi ne ake samun ana aiwatar da wasu abubuwa waɗanda suke bai kamata ba.
Na'am.
Domin sai mutum ya ga ba abin da yake yi, bai da aikin yi, sannan zai fara tunani-tunanin da zai je ya aikata wani abu wanda ba shi kenan ba.
Na'am. To Malam Abu Munif, mun gode ƙwarai da gaske.
Mm.
Kusan za mu ci gaba da tattaunawa a taƙaice saboda yanayi na lokaci.
Mm.
Kar masu kallo su manta, za su iya kama mu yanzu haka kai tsaye a shafinmu na sada zumunta na Facebook. Kai kowane shirin Africa TV za ku iya kamawa a wayar ku ta hannu ta hanyar Facebook. Haka zalika muna gabatar da shirin wato 'yancin kan Najeriya ne da kuma murnar cikanta shekaru 57. Wannan ya kawo muka kira yan uwan matasa domin mu tattauna akan hadafinsu ko manufarsu akan wannan ƙasa.
Mm.
Bari in koma ga bakonmu na gaba, shine Malam Al'amin Ibrahim Adam daga babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Malam Al'amin, idan na tambaye ka a taƙaice, a matsayinka na ɗan Najeriya mai karatu, karatun ma ya shafi abin da ya shafi harkar sadarwa, me manufarka kai akan ƙasarka? Me kake so ka je ka aiwatar wa al'ummar ƙasarka na a zo a gani, kai ko da ba a yabe ka ba ma ka tabbatar dai ka ba da gudunmawa? Wace manufa kake da aranka ta yin haka?
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanda muka faɗa earlier, sai dai za ku yi haƙuri da Hausan nawa.
Mm.
Ba matsala, mun san matsala yan Abuja.
Hausan shi.
Sai mun kai su Maiduguri da an koya musu Hausa.
Ko kuma Sokoto ba?
To shi kenan, alhamdulillah mun gode Allah da ya nuna mana wannan lokacin na samun 'yancin kai, shekaru 57 kenan
Eh.
Na'am.
da Najeriya ta samu 'yancin kanta. To alhamdulillah mun gode Allah, muna wa Allah godiya da ya kawo wannan lokacin. To gaskiya fi sabilillahi, a matsayina na baran ɗauko fannina na karatu,
Mm.
To, na'am.
mai karanta information technology, da wani irin gudunmuwa ne, for example, idan na koma ƙasa ta Najeriya zan ba ƙasa ta Najeriya?
Dama. Mm.
In na fahimci tambayan kenan ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, na farko dai a matsayina na ɗalibi wanda kamar earlier da na faɗa, ina so in yi ƙoƙari in tabbata na kammala har masters ina kafin koma gida. To abin da ya sa wannan fikirin ta zo ma haka shine saboda masalan kaga yanzu matasan mu a Najeriya idan suka koma gida, yawanci akwai problem ɗin da ake facing, yawanci zaka ga ake
Ake fuskanta.
Mm.
fuskanta. Yawa zaka ga ɗalibi ya koma gida irin ya gama digirin, amma ya koma gida ba batun aiki ya gagara.
Aiki, batun aikin yi ya gagara.
To a ce masalan kasancewa ɗalibi ya koma gida ɗin, ya gama digirin, ya koma gida, ya gama NYSC sa, ya zauna ba aikin yi.
Bautar ƙasa ko hidimar ƙasa.
Mm.
Kaga wasu yanda ɗan uwa Abu Munib ya faɗa, wasu ga su da kwalin amma zama kawai suke, ba aikin yi. To masalan kaga misali kamar ni da na ɗau ma kaina
Alwashi.
akan cewa idan na gama masters, tunanina yanzu idan na koma gida, kaga ko da a cikin Allah ya faɗa a cikin Qur'ani akan cewa idan aka zo aka kai zuwa gobe tashin kiyama, Allah zai tambaye me sunan shi bani Adam, wace ilimin da na baka menene ka yi amfani da shi a duniya, me ka amfanatar da mutane kaza kaza. Wanda wasu zaka ji sun ce na yi amfani da shi don kai, wanda zai ce a'a kai ne don ka nuna kai.
A taƙaice kamar hadithin mutane uku da za a fara kunna wuta da su ranar kiyama, malamin da Allah zai tambaye shi akan ilimin da ya bashi, ya ce ya koyar ne saboda Allah, a ce ƙarya ne, a sa shi wuta.
Yawa. Yawa.
Mai kuɗin da ya sadaka dan a gani a yaba, da mai jihadin da ya fita ya je dan a ce jarumi.
Ƙwarai. To kaga don wannan hadisin yana ɗaya daga cikin abin da yake sa wani lokaci idan na yi tunani akan cewa to idan na koma Najeriya wani abu ne zan ma al'umma wanda na farko in fara samu sakamako tsakanina da Ubangiji don tsallake wannan ɗin da ke da Allah ya ce duk wanda kaza kaza, duk wanda ya bai don Allah ba kuma wannan zai fuskanci uƙuban Ubangiji. To na farko kullum idan na tuna da wannan hadisin sai in sawa kaina akan cewa to tabbas idan na koma Najeriya bayan na gama karatuna zan yi ƙoƙarin in yi abin da zan taimaka wa addinin musulunci in personal.
Ɗaya yayi.
Mm.
Addinin musulunci in the sense that, for example, masalan sai Allah ya ɗauke ni ya kai ni Wani matsayi.
Misali.
Kamar yadda nike planning akan yanzu idan na koma Najeriya ina son yin karatun Air Force, in tafi Air Force.
Sojan sama ne da Hausa.
Sojan sama kenan insha Allahu. To kaga na farko in terms of security.
Yanzu ai shikenan kusan an samu point ɗin da ake so ko in ce nukuda.
Eh, na'am.
A taƙaice misali kai a tunaninka ƙasarka ta Najeriya ta yi fama da matsalolin tsaro tun kafin ma a ce an haife ka, sannan daga baya abin ya zo ya kazanta shekarun 2009 da 10 da 11 da har zuwa lokacin da Allah ya ƙara kawo mana sauƙi.
Security. Yeah. Ƙwarai. Ƙwarai, ƙwarai.
Kana tunanin za ka shiga cikin rundunar soja domin taimaka ma ƙasar ka tsaro.
Khususan addinin Musulunci.
Wannan tunani yana da kyau. Bari mu koma nan gefen mu ji wani saurayin sai mu zo mu ji akar makallahu shi kuma.
To Malam Hisham, muna ma lale marhabin a matsayinka na matashi kuma alƙalin gobe in Allah ya so ya yadda, da yake gwagwarmaya domin ganin ya gama karatu ya ji ya amfani ƙasarsa. A tarihi ba sai a cikin shugabanni ba, 'yan siyasa ko masu takara a zaɓe su a wani mataki. Najeriya ta yi wani mashahurin wato gwarzo wanda ta ɓangaren karatunka ya taimaka wa ƙasa da daidaita al'amura da yawa musamman a arewacin Najeriya. Sheikh Malam Abubakar Mahmud Gumi har ya zamanto alƙalin alƙalai duka yana a matsayin matashi ya yi wannan gwagwarmaya. Shin wani irin hangen nesa kake da shi dangane da malam da ganin kai ma ka wato ba da taka gudunmawa a wannan ɓangare?
Shi Malam Hisham kan ya ce komai ma ai ya taso gidan da ake yin ƙoƙarin ne. A Hisham Muhammad Suleiman dan gidan Malam Muhammad Suleiman ne, duk mai kallon Africa TV ya san malam mai fatawa, sannan malam na malam magawata. Wannan ita ce babban inkin malam ga masu kallon TV.
Kuma limamin masallacin Sultan Bello.
Akwai sannan limamin masallacin Sultan Bello. Malam Hisham, ci gaba dai kar in ja maka lokaci.
To alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko dai lallai akwai wasu manufofi tattare da ni wanda nake ƙoƙarin in na koma gida in aiwatar da su.
Domin amfanuwar al'umma.
Ina ganin yadda Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahma, ya tashi ta wani ɓangare ya amfanar da al'ummarsa, ta ɓangaren ilimi.
Amin.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
To lallai tunda karatun da malam ya yi shi nake ƙoƙarin nima na yi, in ga na kamo shi ko ma in ɗare shi.
Ƙwarai da gaske.
Tamam.
Alhamdulillahi.
Haka nake ƙoƙarin yi. In Allah subhanahu wa ta'ala ya haƙƙaƙa min ya cika min wannan burin tawa.
Eh.
Ina ƙoƙarin wato in je gida in asasa wato wani markas, wato center,
Katafaren.
Cibiya, cibiya.
cibiya, wata cibiya ta ilimi wacce a yanzu haka na sanya mata suna Almajid Center for Development.
Eh. To a ba sai mun ji sunanta ba yanzu, ci gaba kawai tunanin me kake son ta zama wajen taimaka ma al'umma.
A to.
Wato muna da manufofi sosai a cikin wannan center ɗin.
Kamar
Cibiya kamar.
Kamar wato gurin za mu rakkaza a gurin ɓangaren wato ilmantarwa sosai sosai. Za mu ba wa ilmantar da al'umma wato muhimmanci sosai. Saboda yanayin yadda muka ga al'ummarmu suke buƙatan wato wannan ilimin.
gaskiya wannan
Amma ba wai muna buƙatan wai su san wane ya san kaza ba, wane ya san kaza, wane ya san kaza.
Yau.
A'a, muna son mu a rinƙa ɗabbaka shi, a rinƙa yin shi a aikace
To me ya ji
gaskiya.
yanda yake.
hankalinku ga yin haka?
Wallahi yanayin da muka ga al'umma yanayin su yanda yake ciki.
Musamman matasa.
Zaka matasa sosai. Yanzu abin da ke ƙara ma mutum idan ya je gida zai ga yanda matasa suke rayuwa malam. Wato abin zai saka ƙwalla sosai sosai saboda yanayin da suke ciki na ban takaici. Za ka same su suna abubuwa, wato abubuwa ne ƙasƙantattun abubuwa ba su da amfani.
Amfanin yin irin waɗannan shirye-shiryen shine su kansu matasan su ji kuma su gyara, sai mu tsira tare mu gudu tare. Saboda wani ciwo ne da yake damun mu gaba ɗaya. Idan aka ce yau a matasan mu an samu kaso 8 cikin 100 ko 10 cikin 100 sun zama fanɗararru, to illa ce ga ƙasar mu, saboda wataran su fa manyan za su kauce. Matasan su ne komai, su za su riƙa ba da tarbiyya. Kaga nauyin tarbiyya a cikin al'umma, su za su riƙa koyarwa.
Ƙwarai da gaske.
Kaga nauyin malinta a cikin su za su riƙa farɗa cikin mara lafiya su cire mai cuta.
Ƙwarai da gaske.
Kaga in ya zama to fanɗararre, to yana kallon fa mutum zai bari ya karasa. Malam Shamla, Allah ta yi mu sake dawo
Ƙwarai da
Wannan.
maka cikin shirin. A taƙaice mun ji wasu daga cikin manufofi. Bari in dawo wajen Malam Aliyu Abdullahi daga jihar Neja. Malam Aliyu, ka tabbatar mana cewa kana karanta abin da ya shafi addinin musulunci ne, musamman hadisan ma'aiki da kuma sallallahu alaihi wasallam da yin zurfi akai.
Hadisi. Sallallahu alaihi wasallam.
A matsayinka na ɗan Najeriya, a matsayinka na matashi, wane buri kake da akan ƙasarka da al'ummarka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko dai magana akan buri da manufa ga ƙasa gaskiya suna da yawa.
Gaskiya ne.
Sannan abin da za mu yi la'akari da shi ga matasanmu a Najeriya gaba ɗaya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa a ringa tunatarwa domin shi tunatarwa yana amfani ne ga
To a taƙaice. Na'am. Na'am.
Mumini.
muminai.
Mu matasanmu a Najeriya sun rasa abu guda ɗaya, wato shine tunatarwa, wanda ya kamata a ce a cikin al'umma akwai mutane waɗanda suke yin fashin baƙi sabida faɗakar da matasa akan abin da suke akai.
Maimakon faɗakar da al'umma da ake gaba ɗaya akan membari da wa'azi da tafsiri, a samu na musamman a keɓe wa matasa nasu. In na fahimce ka.
Masalan, misali yanzu nan kaga dukkaninmu nan mun zo ne daga tsangayan jami'a daban-daban, wanda da za a ɗauki wanda ya karatu akan
Haka ne. Ka ce wannan kwamfuta yake dubawa, ɗaya na maƙocinka, wannan Na'am.
likitanci, wannan information technology, wannan medicine, haka nan kowa ya zo ya ba da gudunmawa akan fannin da ya karanta. To da wannan zai taimakawa matasa sosai sosai wurin su faɗaku, su falka, saboda su yi hoɓasa kamar yadda waɗanda suka gabace mu su ma suka yi wurin ganin ci gabar ƙasa.
Gaskiya ne.
Sannan yana daga cikin wannan zamanin abu ne wanda yake tafiya masalan da media. So dole mutum ya ringa aiwa, mutum ya ringa bibiyan labarai, yana karanta tarihin abin da suka gabata, sannan shi kuma ya ringa tunanin abin da shi ma zai yi ƙoƙari ya aiwatarwa ƙasar shi ko al'umman shi domin samun ci gaba.
Kafafen sadarwa. Malam Aliyu, in na fahimce ka a nan, kai kana cewa abin da za ka yi shine akwai matasanmu da har yanzu suna cikin duhun kai wajen sanin meye ƙasa da kishinta. Idan Allah ya maida ka gida, cikin ƙoƙarinka shine ƙoƙarin nuna wa mutane cewa ƙasar ko kuma ma rayuwarsu gaba ɗaya abu ce mai muhimmanci, ga yanda ya kamata su yi ta, ga yanda ya kamata kuma su zauna da ƙasarsu. Kusan wannan haka ne?
Wannan yana daga ciki sosai sosai.
Yana da to ka ƙara mana ɗaya amma a taƙaice shi ma, don mun murka kama faɗa da yawa a haka, sai mu sake dubawa.
Eh, sannan zan yi amfani da wannan dama in yi wa matasa in tunatar da matasa akan irin amfani da su da 'yan siyasa ke yi wurin yaƙin zaɓe. Akan yi amfani da su a ba su makamai ko kuma su su ɗauki makamai da kawunansu su je suna faɗa wa junansu, wanda su waɗannan 'yan siyasan ba su tare da su a wannan lokacin, kuma bayan sun ci zaɓen za su manta da su, ba su kulawa da harkan karatunsu, ba su kulawa da harkan sana'o'i. Kawai za su ci gaba da harkokinsu na siyasa, ba za su sake waiwayensu ba sai in lokacin siyasa ya yi kuma, sannan sai su dawo gare su.
To bari mu tsaya a haka mu dasa aya, duk da ina jin za mu koma Malam Umar ya duba mana wani da irin wannan tambayoyin ta manufan matasanmu akan abin da ya shafi ƙasanmu. Wannan manufa taka mai kyau ce na ai ƙoƙarin shiro matasa daga duhu a sasu a haske. Duk lokacin da suka shiga haske, ƙasar ce za ta haskaka.
Kwarai da gaske, to Allah ya haskaka mana.
Amin, amin. Malam Saleh Harun.
Likitan magani Malam Saleh Harun, muna maka barka da sake dawowa. Mun duro kanka. Malam ya yi bayani ko tsokaci kan cewa rashin bita ta wato samar da matasa ko kuma faɗakar da su ta hanyar yi musu bita, ma'ana orientation a turanci kenan. Ma'ana haka yana taimakawa matuƙa wurin wato taɓarɓarewar al'amuransu da har ya sa matasa ko kuma 'yan siyasa suke wato amfani da su, suna mai da su 'yan sara suka ko 'yan ta'adda, ko su ba su ƙwayoyi ko kuma wani abu domin ganin sun tarwatsa rayuwarsu kasu zamanto abin koyi a nan gaba. Shin a matsayinka na likitan magani, akwai wani ƙuduri ko wani buri da kake da na yaƙar musamman ɓangaren abin da ya shafi wa'annan ƙwayoyi da ake baiwa matasa? Kai a matsayinka na likitan magani, wani mataki kake da shi na buri ganin ka daƙishe wannan wato ɓangaren?
Ayyo, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Ai mu ta fannin mu ne ke da babban matsalan da ke shafan matasa, matsalan ƙwaya.
Alhamdulillah.
Domin ka kula, yawanci matasan mu a Najeriya na wannan shaye-shayen, ba mu a Najeriya ba, har duniya.
Duniya.
Muna in ka Najeriya muna kashe kuɗi da dama, gwamnatin Najeriya na kashe kuɗi da dama wajen yakan wannan abu.
Kwarai da gaske.
Amma ina har yanzu abin yake Akwai 'yan drugs ga duk dai suna nan a Borno dai muna kiran su cracks.
Akwai hukumomin da ake ce ma 'yan duros ne da 'yan wane ne.
Su ne masu ɗan kama masu ƙwayoyin nan. To babban matsalan daman shine fahimtarwa. Ya kamata mu samu mutane musu orientation, matasa, a nuna musu ƙwayan da suke sha ga yanda inda za su ga sinadarin da ake haɗa shi, kuma su ce su za su ringa shan shi. Wannan kaga daman kamar alal misali mu ɗauki kamar wata shuta acid ce. Wannan acid ɗin nan kamar ruwan daga ruwan batir muke samo ta. To kai ruwan batir da in ta taɓa kayanka ke ƙonawa, wai kake sha.
Kake sha a jikinka domin ka dumu, ko kuma kalan ga solution abin faci. To kaga duk wannan abubuwan shine babban matsalan da muke samu su a Najeriya. Inda matasan mu za mu daina wannan shaye-shayen, mu zubar da shi, mu ɗauki karatu, da duk wannan ba za a samu wannan matsalolin ba. In ka kula yanzu da ake maganar shugabanninmu na da dukka, in ka kula duk cikin su lokacin nan ba wanda ke wannan shaye-shaye, kuma ba abin da ke kara mana ƙarshen ta. Kai za ga mutum kawai amma a kama ka a kulle ka, amma ko kuma mutum ya je gidan mahaukata a je a ɗaure shi. Ina laifin kai kana shekaran ka 20 ko 30 an ɗaure ka akan ba hauka ya kama ka? Kaga wannan ai barna ce gaba ɗaya ga matasan mu.
To masha Allah, kana da wani kuduri ko ka ji kamar misali wani dan uwa ya ce yana da buƙatar, kamar Husham na kusa da kai, zai gina cibiya. To kai a matsayinka kana ganin zaka gina wani kamfani ne domin yin magani ko kuma a'a yin wata
Duk ma abin da zai je ma ya amfanar da al'ummar shi gaba ɗayanta.
Dama muna da ƙudurori da dama. Kamar yanzu akwai wani ɗan ƙungiya da muka kafa na ɗalibanmu. Idan mun je Najeriya, 'yan gudun hijira muna zuwa muna samun su, muna taimaka musu, ana nuna musu yadda za su yi amfani da wasu magunguna. Kuma in ka kula yawanci a Najeriya ba mu da kamfanin magunguna. To ina da wannan ƙudurin mu ma mu kafa kamfanin maganin mu, ba sai mun je ko India ko China can mun je mun siyo magani.
Da kishin ƙasa ko da kishin aljihu?
Da kishin ƙasa ai.
Yana da kyau. To bari mu je mu huta, mu dan ji taken ƙasa sai mu dawo. Masu kallon mu, kusan ana nuna mana cewa ya kamata mu tafi hutu rabin lokaci na wannan shiri. Za mu tafi mu dan shakata kuma mu dan sha ruwa, sai mu dawo mu dora. Ni ina aka aje ma ruwan ne ko suna daga baya? To yan uwa masu kallo, kar ku yi nisa, sai mun dawo.
Duba, a cikinta akwai babbar riba, kowa ji da kyau sai ya ɗiba. Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya, ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk Afirikiya, na daban muke ba mai jayayya. Bismillahirrahmanirrahim. Kasida akan ni'imomin da Allah ya yi wa ƙasanmu Najeriya. Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da ka yi mana mun gode. Allah sarki mahalicinmu, kai ne ɗaya wanda ya kage mu, da tsira nan ga fiyayyenmu, Mahamudu tafarkin tsiranmu, ahali da sahabu madubanmu. Jama'a yau gani Habu Garba, na zo da ƙasida mai haiba, da ya kyautu gare ku kuɗan duba, a cikinta akwai babbar riba, kowa ji da kyau sai ya ɗiba. Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya, ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk Afirikiya, na daban muke ba mai jayayya. Allah ya yi mana baiwarsa, Allah ya yi mana baiwarsa, a ƙasar mu ta'ala ya kimsa ni'imarsa a kurkusa ko nesa, ya fifita mu a bayinsa, ya yarda ƙasar mu ta bunƙasa a Afirka gaba ɗaya la shakka, kowanne mataki mun taka na wadata tare da albarka, tuta ta yabo duka mun ɗauka, da bazar mu waɗansu sukan taka. Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da kai mana mun gode. Allah ya ba mu ƙasar noma da nufin bunƙasar al'umma, nau'i na tsirai duka mai kima, matuƙar a ƙasa aka sallaima, komai aka shuka zai kama, dawa, gero, masara, doya, wake da gyaɗa ba jayayya, ga shinkafa da rake kujiya, rogo, gwaza duka an shirya mana su daɗa har waken soya. Noman rani duka an ba mu, basali da tumatir kayanmu, lansir da salat da karas ɗinmu, tashi yalo barkonanmu, duka an wana don jin daɗinmu. Laimo da abarba har gwanda, ayaba da oro da kashu har da Koko, kwakwa da fiya tunda Allahu ya yi mana mun shaida, mun tsere sa'o'i labudda. A ƙasar mu ake samun ƙaro, citta da aya daro-daro, kwakwar manja baro-baro, matsayinmu wajen noman goro, an san mu a Sudan har Kairo, riɗi da guna ga gurji nan, da kabewa kankana sun zauna, ga auduga Khaliƙu ya yi mana. Shin wace ƙasa aka san wannan? Ku sanar mani don in amfana. Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da ka yi mana mun gode, kuma Allah ya yi mana iltafi da ruwaye don samun kifi, a cita'i ko a cikin saifi, jama'ar Haɗeja bila haufi, a fagen nan su suka ɗau kofi. Hakanan kuma Allah ya ba mu makiyaya ainun a ƙasarmu, kiwon shanu da na kajinmu, don samun ƙwai a abincinmu, bisa umarnin likitocinmu. Sannan a ƙasarmu akwai fetur, wannan zance ne mutawatir, ga gas da kananzir mutawaffir, Allah ya yi mana su dahir, ku rubuta batun a cikin daftar, tamkar dai jannatu na'imi a ƙasar mu arewa da makurmi, mun tsere sa'o'i labudda, mun samu aminci da salami, shukuran laka ya alƙayyumi. Ga malamai masana Allah a ƙasar mu da san manzan Allah, duka fannonin ilimi jimla da akwai su cikin wannan daula, hasken shirya duka ya ƙyalla. Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da ka yi mana mun gode. Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da ka yi mana mun gode. Allah ya yarda mu gawurta a Afirka ya zam mun fifita, kowanne fagen da ya inganta na fasaha, ilmi da wadata, Najeriya mu muka ɗau tuta. Bari in yi nasiha a gare mu, wataƙil mu ga ta amfane mu, ba mu ba haɗa har ‘ya'yanmu, kuma gode ilahu maƙaginmu a bisa ga abin da ya babba mu. Hakanan mu zamo bayin Allah, managarta masu biyar Allah, mu haɗe kai mu duka don Allah, bisa umarnin manzan Allah, don kar da mu afku cikin zilla. Baiti 20 da na ɗan tsara, a gabanku na tashi na ɗan rera, wataƙil wata ran zan ɗan ƙara. Allah ka tsare mu shiga haɗura, sannan ka rugurguza kuffara. Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da ka yi mana mun gode. Alhamdulillah. Ba a cikinta akwai babbar riba, kowa ji da kyau sai ya ɗiba. Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya, ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk Afirikiya, na daban muke ba mai jayayya.
To yan uwa masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen rabin lokaci da muka tafi na wannan shiri da muke kawo muku. Shiri ne na musamman da Africa TV take, ko jerin gwanon shirye-shirye ne da Africa TV take yi akan samun yancin kan Najeriya da kuma murnar cika wannan ƙasa shekara 56. Wannan ya sa muka gayyato 57, na rage shekara guda, yan ƙasa za su zane ni. Na dawo da ita na da to ai sai ji aka cika shekara 57, wanda hakan ya sa muka gayyato yan uwa matasa cikin studio domin tattauna akan manufofinsu Da kuma wane buri suka sa domin ciyar da ƙasar gaba, da kira da ƙarfafa mai 'yan uwan matasa da suke bakin aiki a gida. Wasunsu malaman makaranta ne, wasunsu likitoci ne a asibiti, wasunsu kuma ayyuka suke na kasuwanci. Ƙarfafa musu gwiwa kan yadda za su ciyar da wannan ƙasa gaba. Sannan har yanzu lokacin da za mu iya buɗe ma 'yan uwa masu kallo layi, su ma su bugo su yi Allah sanya alheri, su bugo su ba da tasu gudunmawa, ko ma dai wani abu ne suka ga ya kamata su bugo su yi a cikin shirin akan abin da ya shafi wannan maudu'in da muke tattaunawa. Muna jiran su, lambobinmu daga yanzu za su zamanto a buɗe. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, dan uwana Umar Isa ya tattauna da Malam Saleh Haruna. Yanzu kai tsaye zan tattara in tafi garin Bauchi. Tun ɗazu in aka kira Malam Tafawa Balewa sai na kalle ka.
Gaskiya ne.
Wannan haka yake, saboda wannan zan ce in ce kyankyasa ku ce ko kuma cikin abin alfaharin ku ne. To mu dawo, su Malam Tafawa Balewa sun wuce, amma har yanzu ayyukan suna na, Allah ya saka musu da alheri. A matsayinka na matashi, wani aiki kake ganin za ka yi, ko kuma wace gudunmawa kake ganin za ka ba ƙasar ka, kai ma ka shiga kundin tarihin da ba za a manta ka ba, ko ma dai ba a san ka ba da ba, amma kai tsakaninka da Allah ka san cewa ka sauke haƙƙin ƙasa a kanka? Me kake ganin za ka yi?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da ka mini. So a zamanin yanzu abubuwan da suke faruwa tattare da matasa idan ka duba shine rashin wayewa da kuma rashin sanin 'yanci. So alhamdulillah, mu mun farga tun daga baya, shekara kamar 18.
Ƙwarai da gaske. Tabbas.
Yanzu alhamdulillah ina shekara na 25 zuwa na 26, kuma insha Allah daga nan zuwa wata 7 zan zama likita mai lasin a hannun shi.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
So kuma ina da ƙudurin zan yi siyasa, ina da ƙudurin kuma zan yi kasuwanci.
To amma ba a kamfen a cikin wannan zama namu.
Eh, ba kamfen zan yi ba, like ina da ya gaya maka dan manufofi.
Ina na sani, su ma dai 'yan mutanen Darazo za ka iya faɗa musu manufarka.
So idan har mutanen Damban ma zan gaya musu. So idan ka lura lokacin su Tafawa Balewa, mu mun kasance mun ba mu san su ba, iyayenmu ne suka yi zamani da su suka tashi, amma bisa tarihi da kuma ɗan ilimantar da mu da aka yi, mun ɗan san gwagwarmayan da suka yi.
To yayi. Eh.
To sai muka jajirce akan cewa kamar yadda shi abokinmu IBB ya faɗa kenan akan cewa "Why not me?"
Malam Ibrahim. Eh, gaskiya.
Eh, why not me?
Tambayar da ya kamata kowane matashi ɗan Najeriya makan shi, Malam Ibrahim ya mana ita.
Sosai ma.
Mu me yasa ba za mu yi irin abin da suka yi ba?
Sosai ma. To idan ka tashi da wannan abubuwan, so lallai za ka cimma burinka. Kamar in ka ɗauka inda Maiduguri, ɗan uwanmu shi mai buga aiki a magani, yanda Boko Haram ta yi ƙarfi akan sun tashi da ƙudurin lallai an ɗora su akan wannan aƙidan ne.
Magani. Eh.
So idan muka jajirce akan aƙidan da aka ɗora mu, so definitely za mu yi achieving abin da muke so kenan.
Ma'ana idan matasa suka tafi akan tarbiyyar da ake ba su ta kishin ƙasa, za su iya haifar ma ƙasarsu da ɗa mai ido.
Da ta kishin ƙasa.
Kuma wannan shi ke nuna ɗan adam kake abu misalin ka kenan, ko gurɓatacce tarbiyya ka dasa mai, ka matsa mai akai, zai iya tashi da ita.
Sosai ma. Sosai ma.
Allah ya kare mu kuma Allah ya tabbatar da mu akan kyawawan a tarbiyya. Akwai hotuna da na so mu nuna ma yan uwan matasa da muke cikin studio da masu kallo, sai ya zamanto abin da za mu tattauna akai ya zama kamar ƙarin bayani ko ta'aliki akan wannan hoto. Gabaki ɗayan mu ya kamata a ce mun kalli a wannan hoto na wannan matashi, la'alla wasu daga cikin mu za su ma iya gane shi ko wasu daga cikin masu kallo. A wannan hoton Dr. Yusuf Maitama Sule ne, dan masanin Kano.
Marigayi.
Marigayi, Allah ya ji rai. A lokacin bai wuce ɗan shekaru 29 da aihuwa ba.
Amin amin.
Sannan wannan hoton an samo shi ne a wato fayil ɗinsa na lokacin da aka naɗa shi minista. Ku duba dai matsayin kujerar minista a wancan lokaci, bayan samun yancin kai da 'yan shekaru kaɗan aka ba shi wannan matsayi. Ga iya girmansa, ga iya shekarunsa a duniya. Har yanzu ba za a rasa wani hoton na biyu ba na wani shi ma matashin. Bari mu kalli wannan hoto mu ga waye a ciki, wane matsayi ya taka a irin wa'annan shekaru, wace gudunmawa kuma ya ba ƙasa. Idan wani control sun suka mana hoto na gaba. Irinsa suna da yawa, ba wai shi kaɗai ba ne a irin shekarunsa ya ba da gudunmawa a ƙasa. A kowane yanki na ƙasa ka shiga zaka duba wannan akan ɓangaren abin da ya shafi matsayin siyasa kenan. Wannan idan mun kalla da kyau za mu iya gane cewa hoton Alhaji Shehu Shagari ne, wanda ya zo ya yi shugabancin Najeriya a cikin 1970s, shekarun
Ƙwarai da gaske. 80s.
yawwa, da kuma farkon 80s. Wannan hoto an ɗauke shi ne a lokacin da yake wakiltar yammacin Sokoto a babban birnin tarayyar Najeriya na wancan lokacin, birnin Lagos, a zama da ake yi na majalisa. Ɗan majalisa ne, takarar majalisa ya fito Kuma ya ci, kuma ya je yake wakiltan al'ummar Sokoto, shi ya Sokoto ta Yamma a wancan lokacin. Ku duba shekarunsa, da yawa daga cikinmu nan muna cikin wannan shekarun ne, wasu mu ma har sun ɗan ɗara waɗannan shekaru. Haka zalika yan uwan matasa da suke kallo da mu a yanzu a gida suna cikin waɗannan shekaru, wasu sun ɗara wannan shekaru. Ashe idan muka dage, insha Allah ma za mu iya kwatanta irin abubuwan da su waɗannan gwaraza suka yi. Bari mu dawo mu ci gaba da tattaunawa da samarinmu na cikin studio. Bari in tsallake malam bashi haƙuri in zo wajen na Shehu, don gaskiya aka yi ku. Amma a nan hannun nawa akwai Basakwace, la'alla ko da suna ne kana jin Alai Shehu Shagari, ko ma ka san shi, ko ka san shiyarsu, ko ma ka taɓa zuwa gidansu. A fahimtar ka, Malam Aliyu Ahmad, matasanmu na yanzu, anya kana ganin ko wannan damar ta samu, mu ɗauka dama aiki, in ka shiga bankunanmu da muke da a ƙasashen Najeriya, kashi 90 cikin 100 na ma'aikatan banki mafi yawansu matasa ne, samari ne 'yan daga 20 zuwa 40. Idan ma mutum ya haura shekarun, yana ganin in ba ya kai irin su daga barin shi manaja za su ba, to shi kanshi ya bar aikin ya tafi. Kuɗi kenan wanda da shi ake kula da tattalin arziki. In ka tafi wajen aikin matata, akwai tsofaffin a cikin ofis, amma manyan injiniyoyin da suke cewa a danna kaza matasan ne. Anya kana ganin matasanmu na yanzu suna amfani da damar da suke samu kuwa wajen ciyar da ƙasa gaba?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya wasu lokuta da an yi magana akan matasa, to sai tunanuka da nazaruka su ta zo min. Kamar misali, kaga kafin yanzu nan Sudan, na yi karatun computer science, na yi aiki kuma a banki. So amma daga baya akan tunanukan na ta zo min tun a wancan lokacin, na ga ai bari in yi wani karatu wanda nake tunanin zai fi taimaka ma al'umma. Wato shine wannan karatun da nake yi na medicine. Wato akwai matsaloli da yawa inda ke damun matasanmu, wanda a irin waɗannan abubuwan su suka sa koyaushe ƙasarmu take zama baya.
Kuma laihin kamar daga matasan ne?
Matasan na farko, laifi daga ainihin kaman jigo ko kuma a ce iyaye daga matasa na farko. Saboda me? Yaro duk abin da ya tashi ga ana yi, to shine abin da zai tashi da shi.
Nake yanzu mu mun girma.
Na'am.
Mun kai shekaru su 29 da 8, 30.
Na'am.
Wai to mi da ba mu cewa wancan laihin da tsohi sun kai ya wuce.
Na'am.
A bar batu ne, mu mu taho mu gina kanmu mu zan mutane.
Na'am.
Wai an ce in baka da mai ma faɗa, in ka ga wani ya raka bidani na mai faɗa, kai ma sai ka taho ka zauna.
Na'am.
Ka ji da kunnen basira ka ɗauka.
Gaskiya
To yanzu ai ya kamata a ce mun kai kayan a ce an kai inda duniya za ta faɗi mana.
Na'am.
Ya kamata a ce mun kai mai makan mu faɗa ai. Dan haka mu daina kawo cewa iyaye mun ɗaya sun yi sakaci a baya.
Gaskiya ne. Na'am.
Wasu matasan an mu sakaci a baya. To amma yanzu babu halin gyara.
Eh, gaskiya akwai hanyoyi da yawa na gyara. Saboda kamar yadda ake magana cewa matasa, ya kamata a ce matasa za su iya dogaro da kansu. Kuskure ne babba a ce matashi zai yi kwance ya ce yana jiran sai gwamnati ta masa.
Gaskiya ne.
Saboda me? Idan aka kira ka matashi, wato ana nufin ƙarfin ka ya kai.
Gaskiya ne.
Wato ya kai ta kowane gefe, wanda za ka iya tunanin me ya kamata ka yi, me za ka yi amfani ka, me kuma zai amfani al'umma.
Mun gode da wannan tsokaci. Kafin Malam Umar Isa ya tsallaka wajen wancan matasan, bari in je wajen Malam Abdulaziz. Matashi ne mai dan ba ho ƙarancin shekaru a gare shi ba, a'a, mai dan ƙaramin jiki. Eh, ai shekarun suna cikin kai. Malam Abdulaziz, a matsayinka na matashi wanda alhamdulillahi kana da kishin ƙasa, abin da muka shaida maka daidai gwargwado, kana ƙoƙarin shirya al'umma ka gaba. Anya kana ganin kishin ƙasar da wasu matasanmu suke faɗa a baki da gaske ne ya kai zuci?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganinka na kishin ƙasan da matasanmu suke yi gaya a baki ya kai ciki, tabbas in an tambaye ni dan ce ya kai ciki.
Saboda me?
Saboda gaskiya in an duba matasan Najeriya yanzu haka, ko a yanzu haka, da mu ga akan cewa matasan Najeriya matasa ne masu ƙoƙari sosai, matasa ne masu jajircewa wajen yin abin da ya kamata. Misali, in mun ɗauki fannin karatu, a ɗauki fannin likitanci, fannin engineering, kowane fanni, ba wani fannin ilimi da za ka shiga ka rasa ɗalibi ɗan Najeriya ko da ɗaya ne. Kama daga ƙasar Najeriya zuwa ƙasashen waje da ɗalibai suke zuwa karatu.
In na fahimce ka, matasanmu a yanzu sun shiga ilimi da ƙarfi, Ta kowane fanni suna neman shi, babu inda aka tsere musu. In an ce to na man fetur ne, akwai masu karantawa. Yanda zaka koyi karatun addini ka koyar da wasu, akwai masu yi. Shari'a akwai, likitanci, haka ne?
Akwai, haka ne.
To amma ana yin wannan karatun da nufin a taimaka ma al'ummar ƙasar da kuma ƙasar ne, ko kuma dai iya neman na aljihu kaɗai?
A gaskiya matasanmu na Najeriya mun rasa abu ɗaya.
Menene shi?
Abu ɗayan nan shine ake kira patriotism, wanda shine ake ce kishin ƙasa. Mun rasa shi tun muna ƙanana. Wannan shine abun da ya kamata kowane matashi ya sani. Kishin ƙasa ba wai ka tashi ne ka gaya a baki da sauransu ba, kai kasa da sauransu.
San ƙasa ta ni kaza zan iya kuma Ka yi a aikace a gani.
Ka yi shi a aikace. Kishin yana daga cikin kishin ƙasanka. Misali, ni da nake karanta fannin likitanci, ni ina da shi a cikin zuciya na kan cewa duk sanda na kammala karatu na koma gida, dan ringa haɗa conference ko wani meeting.
Ma'ana taro haka na
Taro.
Gangami.
Duk da dai na ko da ban ce na local government baki ɗaya ba, dan ce na anguwanmu, don wayar da mutane akan illoli na cututtuka daban-daban, sannan kuma hanyoyin da ake bi a samu wa'annan cututtuka, sannan kuma da hanyoyin da ake bi don magance irin wa'annan cututtuka.
Ƙoƙarinka yana da kyau. Akwai yan uwa da ba su ce komai ba, amma har yanzu kafin in gama barinka, ka ce mun rasa kishin ƙasa, an yi tun an bar gini tun ran zane, ma'ana tun muna ƙanana. Kai a ganin ka akwai wasu hanyoyi da za a bi a koya wa matasan mu kishin ƙasa? Idan akwai su, inda hanyoyi ne a taƙaice? Duk da na so in muka zagayo mu fara tattauna wannan da Malam Ibrahim masu bari ne lokaci. A taƙaice su me wannan hanyoyi?
Haka ne, tabbas akwai hanyoyi da za a bi ta wajen magance wannan matsala na rashin kishin ƙasa. Hanyar na farko ko kuma hanya na farko, kuma dan iya cewa hanya na farko da na ƙarshe ga baki ɗaya, shine ilimi.
Gaskiya ne.
In an karantar ko in an gaya ma matasa abubuwan da mutanen baya suka yi, to wannan shi ya ishe su kawai.
Ka ce mana matasan namu sun shiga kowane karatu, ma'ana akwai karatu na musamman wanda za a koyar da mutum na kishin ƙasa?
Ma'ana tabbas akwai karatu na musamman da matasanmu ya kamata a koyar da su.
Ina jin a makarantunmu na gaba da firamare akwai subject mai suna gamman ne, ina jin ko?
Na secondary din ne.
Na ne ko na secondary?
Secondary Government din ne abin shi.
To wannan gwamnati ai kamar in aka zo aka ta faɗa maka tsarin mulki da tsarin kaza, kamar a nan ana son ka fahimci cewa ƙasar tana buƙatan ka ne kai ma. Har a cikin su zaka ji ana ce maka ga akwai abu sunan shi jiha, akwai local government, jihohin guda kaza ne. Tun ana ziri ake samun ya haddace su.
Ai in ka duba wannan, ni na yi government lokacin ina SS1, har na kai SS2 na yi government.
Bai wadatar ba. Ba su wadatar ba.
Amma yawanci abubuwan da suke koyarwa shine abin da ya danganci
Tsarin
tsarin mulki da sauransu, da su constitution da sauransu. Constitution kuma an karantar da kai, ba karantar da kai su suwaye suka kawo constitution ɗin ba, ya suka yi suka kawo constitution, ayi gyara.
Kenan ayi ayi gyara dai kenan yanzu. To za mu duba gyaran insha Allah. To mu je kai ga malamin ka na gaba, Malam Isa.
To ma Masha Allah, zan yi diran mikiya ne akan kafafuwan Malam Kata da Alkasim.
Kaka karya shi amma. Kaka karya shi ai gaskiya.
Malam Kata da kana jin yan uwanka matasa da kuma masu kallon ka matasa da suke jiran su ji ta bakinka. A kan abin da ya shafi ƙalubale da matasa suke fuskanta gurin ganin, musamman tambayar da wani matashi ko kuma wasu matasa suka bujiro mana da shi cewa shin wai me yasa ni ɗin nan ba ni ba, ma'ana me yasa ni inda wani ya kai ni ba zan kai can ba. To amma matasa suna fuskantar ƙalubale, shine wato kawar wani misali da wani yake bugawa cewa wato misalin Najeriya, tunda muna magana ne akan kishin ƙasa, misalin wani kududdufi ne da jiragen ruwa tsofaffi suka danga suka mamaye bakin ganga, inda ko da an kawo sababbin jiragen ruwa masu jini a jika, matasa kenan, to ko sun zo bakin ganga ba su da za su ajiye kayansu domin mutane su amfana. Shin wani irin kira kake da shi a matsayin ka na mai kishin Najeriya wurin ganin an farfado da wato matasa su kai ga cimma wannan gaci?
Assalamu alaikum, bismillahir rahmanir rahim. Abubuwan da nake ganin ya kamata a ce an taimakawa matasa ko kuma matasa su taimaka kansu wajen ganin sun je gaci shine gwamnati ta ba da kyakkyawan gudunmawa wajen ganin ta taimakawa su matasa wajen ilmantar da su karatu. Abin da muka rasa kenan tun daɗewa. A shekarun da muka samu 'yancin kai 1960 ko shekara 100 a 1960.
Mm.
An ka duba university a ɓangaren karatun makarantun da muke da su a arewacin a Najeriya, muna mun samu ƙarancin sosai.
Mm. Mm.
So dalili da haka ya samu kyakkyawan abubuwan da muke buƙata ga matasa ba. In ka duba yanzu yan shekara 10 sha wani abu ne matasa suka samu damar fara karatun gaba da sakandare, suka dan samu wani abu da ke to abin da ya sa duk yawanci daga matasa ba su samu damar.
Mm. Yin karatu. Mm. Mm.
To. Malam Umar, dan ba
To ina ga
Na kiran.
Malam Katada kure ya karɓa mana waya don mun fara samun 'yan uwa masu.
yawwa, ina ga mun samu wani matasa kuma sun fara shigowa, saboda haka bari mu karɓi waya. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Mai sunan mu ne ma fa, Malam Umar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta Umar ya bugo wa Umar da Umar waya a cikin matasa. Bismillah.
Amma shi wannan Umar daga wace jiha a Najeriya?
Daga wace jiha a tarayyar Najeriya kake kira, Malam Umar?
Daga Lagos nake kira.
Daga Lagos, birnin Ikko kenan.
Ah, masha Allah.
Muna jin ka.
Malam Umar, ka ji abin da muke tattauna akan shi, abin da ya shafi murnar cika shekara Najeriya shekara 57.
To, na ji abin da ake na ji abin da ake tattaunawa a kan shi.
Eh,
Sakamakon akwai wasu hotuna guda biyu da kuka nuna.
eh,
Da hoton ɗan masanin Kano da hoton shugaban ƙasa,
Shehu Shagari.
ainihin tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari.
Eh,
haka.
To abubuwan da zai kawo matasa ci gaba, su sa a ra'ayinsu Ubangiji ya ba su ikon kamanta abin da waɗannan mutanen biyu kawai suka yi. In har matashi ya riƙe wannan abun, to zai ba da abun mamakin da ya wuce da duniya sai ta ba da labarin shi.
Ƙwarai da gaske.
gaskiya ne, gaskiya ne Malam Umar.
Kamar yadda ya zamanto ana ba da labarin waɗannan na yanzu, shi ma haka labarin shi za a ci gaba da badawa.
Mm.
To sai abubuwan da ka san
Muna tare da kai Malam Umar ta waya.
shiga aikin kuma in ya saka a ran shi Ubangiji ya taimake shi akan zai taimaki al'ummarsa,
Mm.
Mm.
to ba za a samu matsala ba insha Allah. To yanayin abin da ke faruwa, idan mutum kamar ya shiga aikin daga baya kuma sai ya samu wani canji,
Mm.
shine dalilin da yake kawa za ka ga abubuwan yana kamar matasa sun shiga da niyyar taimako kuma wani abu kuma yana shigowa daga baya.
Mm. Mm.
Sai dai kowa duk wanda ya shiga Allah ya taimaki mutanen mu kuma Allah ya nasara.
Malam Umar, kamar in na fahimce ka, wani ko da zai shiga aikin shi daman bai da komai, lokacin da ya fahimci ƙasa akwai wadata, a ma'aikatarsa akwai walwala, sai ya fara tunanin to yanzu shi ma bari ya ƙoƙarin gina kanshi. To wayan Malam Umar ta katse, amma muna da wata wayar har yanzu.
To ina ganin
A duba mana Malam Umar Isa, wa muke tare da shi?
To Alhaji Lawali ne daga shi ma tarayyar Najeriya. Salamu alaikum Alhaji Lawali, muna jin ka. Alhaji Lawali.
Alhaji Ibrahim Lawal Kayar da Najeriya.
Ah,
To daga wace jiha?
Kaduna kenan ko?
Kaduna,
Eh,
To masha Allahu.
Kaduna.
gaskiya ne, Kaduna ai matattaran mazan jiyan ce.
Yawa, wato ina ma manyan baki barka da zuwa.
To suna ji.
To ɗan uwa baki ana muku barka da zuwa.
Abin da samarin yanzu suka rasa, wato tarbiyya na addini da babu shi a zukatansu, ya kawo duk aikin da aka sa suke cuta.
Subhanallahi.
Mm, na'am.
Mm.
Inda a ce sun samu tarbiyya irin na wancan, to da ba da ƙasar da bata wayi gari a yadda take yanzu ba.
Mm.
Mm, gaskiya ne.
Don haka samari sai kowa ya gyara. Ƙasar mu sai ta ci gaba kamar yadda take da.
Allah sarki. Mm.
Allah ya gyara mana.
Gaskiya ne.
To amin amin Alhaji Ibrahim.
Gaskiya ne. Mun gode ƙwarai da gaske Malam Alhaji Ibrahim Lawan. A wannan bayanin nasu yana da matuƙar muhimmanci. Idan mutum yana da tarbiyyar addini, za ta yi guiding shi, ma'ana za ta shiryar da shi zuwa cewa duk abin da yake ya san Allah yana kallon shi.
Mm. Gaskiya ne. Jagorantar da shi. Mm. Hakika.
Sannan idan ya yi cuta ko zamba ko almundahana, to Allah zai iya masa hisabi.
Ko almundahana. Mm.
Ni kullum abin da nake so matasan mu ne kuma su gane, Malam Umar, shine ba wai sai in ka zama matakin shugaban karamar hukumar mulki, matakin shugaban kasa ko shugaban wani abu ba ne za ka iya ba da gudunmawa.
Mm. Mm. Mm.
A'a, common mu ɗauka ƙaramin likita a asibitin ƙauye da Bahaushe yake ce ma shaka tafi, dan in ka daɗe sai an kwantar da kai, to sai an tura ka garin da kansila yake.
Mm. Birni. Mm.
To ko a irin nan kake, ka yi ƙoƙari in an ɗauke ka aiki ka zo kan lokaci, wanda bai da lafiya ka bashi magani da nufin ya barke, ba ƙoƙarin kai ka huta ma ranka ba.
Mm. Ƙarya ne.
La'alla in kowa ya riƙe kai, ko ga aiki aka ɗauke ka na gona na noma, za ka iya kunya 40 amma ka je kai 30 ka dawo, ka cuci kanka, ka cuci wannan, sannan kuma fin nihaya al'ummar taka ta ƙasa ita ka ragar.
Mm. Mm. Ka yi amaja. Mm.
Malam Umar, ci gaba da tattauna mana da 'yan uwa da suke a wannan hannu.
To, Malam Katada, muna kana tsaka da bayani sai muka samu kira. Kana magana akan shugabanni gwamnatoci ya kamata a ce sun ba da ilimi, sun ilmantar da mutane.
Ilmantar da mutane da matasa sosai ba.
To baka la'akari da cewa su wa'yancan shugabannin fa Ilimin da suke da shi da suka tafi da Najeriya a wancan lokacin, Najeriya ta cimma ci gaban da har yanzu duk wanda ya hau mulki akan wannan aikin yake tafiya. Saboda maganar da wani yake faɗa daga cikinsu, misali irin Sardauna, in sun fito kamfen cewa suke, "Jama'a, ku zaɓe mu domin alƙawullan da muka yi muku inda muka fito mun cika muku. Saboda haka ku zaɓe mu, mu yi muku sababbin alƙawulla mu cika muku." Shin shugabanninmu na yanzu suna yin irin wannan tare da cewa ilimin wa'ancan bai kai nasu ba? Haka kake nufi ko a'a, kana nufin wani ilimi na daban?
Eh, gaskiya an ka duba kamar su Sardauna, su Tafawa Balewa, sun yi karatu sosai, ba wai a Najeriya kaɗai ba, sun fita waje sun samu ƙarin karatu sosai. Kuma yawanci ingancin karatun na da ba kamar na yanzu ba ne ba. Mutane suka ba su karatun sun ba su karatun na kirki ne, da lokacin ba karatun ake so ba. A gani ana tura su wasu ne a kamar shugabanni ko kuma sarakuna suke tura 'ya'yan suke samu suke to, amma su sun samu dama sun yi karatu a gida, wanda kuma mutanen da suka ba su karatun sun tsaya sun ba su karatun sosai kaga yadda ya kamata, su ma kuma daga baya yawa, daga baya kuma sun tashi sun fita waje, banda tarbiyyar da suka samu ta gida, ilimi na iyayensu.
Kwasa-kwasai haka. Ma'ana dai tarbiyya ta musulunci.
To mutanen da suka ba su karatun na zamani ko kuma na Garba ake wannan ko Turawa ne suka ba su karatun da ya kamata, kuma suka fita waje su karo kwasa-kwasai wanda suka taimaka musu, sun samu kyakkyawan wannan kishin ƙasa tun daga gida, tun da yawa tarbiyya ta musulunci, sun ba da kyakkyawan gudunmawa.
Eh, no. Da tarbiyya.
To matsalar da muka samu yanzu kuma shugabannin muke samar da su yanzu, eh, su ma sun samu ilimin da ya kamata, kuma karatun da suka yi kyauta suka yi.
Gaskiya ne.
Bacin wanda sun wuce kenan, an buɗe makarantu, an sa su karatu kyauta, aka ɗauko aka ba su kai. To why not a ce yanzu su kuma ba su taimakawa mutanen da suke ƙasa ba? A gane ko a ce kamar dai Najeriya, a ce yadda muke, in mutane suka duba me muke da shi a Najeriya, a yanayin ma'adanai da tattalin arziki, me yake shigo mana, amma a ce a Najeriya yanzu a ce matasan mu kusan kaso kamar da aka faɗa kwanakin baya da ya wuce, wajen mu ne da a Afirka muka fi ko a duniya ma ƙarƙashin ƙasashen da ba sa yara ƙananu ba sa zuwa makaranta, a gane, saboda yawa.
Na baya da su. Da tattalin arziki. Subhanallah, saboda yawa.
Kuma in ka shiga cikin ƙauyuka akwai matsaloli da kamar ni yanzu ga abin ɗauka a kaina na jini gida, ko kuma duk tun kafin na zo mun ɗan haɗa wata ƙaramar ƙungiya haka, ko muna so su ci gaba, muna so mu taimaka wa mutane wanda suke cikin ƙauye ne yanayin yawa karatu haka na firamare da wasu abubuwa.
Eh. Masu ƙaramin ƙarfi.
Mutane ba su gane cewa akwai matsalolin karatu ba sai sun shiga cikin ƙauyuka su gani. Duk wani abun da ake cewa gwamnati sun gani ce kan ba su wani abu akan harkar ilimi, kawai suna ƙara kashe mutane.
Gaskiya ne.
In ka shiga cikin ƙauyuka wani gurin sai ka yi mamaki. Akwai wani gari a bakin titi yake, amma an ga ginin makarantar ya tashi, kawai kwanan ne tashi, wani gurin ya faɗi, amma 'yan garin ne suka samu ga kara suka samu suka yi ɗakunan da suke ake karatu a ciki.
Subhanallah.
Kuma garin ba wai a cikin lungu yake mutane a ce gwamnati ba wasu ba su gani ba, akan titi yake, mutane su iya zuwa su gani, gwamnati na ta iya su ma su gani, amma kuma har yanzu ba sa tunanin ya za su ba da wannan abin.
Alhali kuma gwamnati ba ta kula. Kuma ga su da wakilai masu wakiltar waɗannan guraren.
Ko malaman da ake bayarwa suke koyarwa su ma za ga ba wai ingantattun malamai ba ne, malami ne kawai samu a yake da dan wata hanya aka ɗauke shi aka ba shi wannan gurin. To don haka gaskiya sai an tsaya an ba mutane ilimi sosai tukunna shi kansa mutum ya san da wani hadafi ya je wajen.
To ya yi daidai Malam Katada, ka san abin wai da yawa mutuwa ta shigo kasuwa.
Tabbas haka.
Ina ga za ka miƙa bututun magana wurin Malam Yahaya, shi kuma mu ji. Malam Yahaya, kana yanzu a mataki na wato karatu na digirin ka na biyu kan abin da ya shafi shari'a. A yanayin shekarunka, idan ka kwatanta shekarunka a matsayinka na matashi a yanzu da shekarun mazajenmu na baya waɗanda har yanzu muke tutiya muke jinjina da cabba gare su dangane da abubuwan da suka gabatar a lokacin samartakarsu. Wane guri kake da shi Malam Yahaya gurin ganin ka jajirce a matsayinka na matashi ka kawo sauyi a rayuwar matasan musamman na yankinka kaɗai?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya abubuwan da suke ɓangaren burika suna da yawa gaskiya.
Misali.
Sai dai kawai wanda Ubangiji ya
Ba da dama.
cika maka.
Kamar misali.
Gaskiya na je gida hutu na ga abubuwa da yawa gaskiya. Wanda gaskiya ban ji daɗin su ba, Allah ya sani.
Kamar me?
Saboda gaskiya in ka je za ka samu matasan kamar yadda Malam wa yake da suna ya faɗa, Malam Hisham. Wallahi abin zai baka mamaki. Za ka yi mamaki fiye da baka tunani.
Gaskiya ne.
Ranka zai ɓaci sosai.
Gaskiya ne.
Za ka ga abubuwa wanda bai kai ya kawo ba amma ya fi ƙarfin mutum. Kuma gwamnati ya kamata ta yi, shi bai da ƙarfin da zai iya yi, magana na gaskiya. Wannan za ka samu bai da ƙarfin da shi zai iya yi ko mahaifin shi zai iya yi mai.
Na'am. To Malam Yahaya, Mutane da yawa suna faɗa, dukkan muna 'yan Najeriya ne, matasa ne, kuma mun san ciki da wajen Najeriya misali. Duk ba mu da shakka ko kokwanto akan cewa Allah ya azurta Najeriya da kowane irin ma'adani, kowane irin sana'a za ka yi a Najeriya, in dai za ka kasa za a siya. Shin ba ka ganin akwai matasa masu mutuwar zuciya da kamar yadda ka faɗa cewa abin akwai ɓacin rai, wani yanda ka bar shi haka za ka je ka tar da shi, bai canza ba, bai komai ba, sai ka ga kamar jiya kuka rabu da shi, in ka gan shi dole da ɓacin rai, bai karatu ba, bai wata sana'a ba, bai komai ba, watakila ya kama hanyar shaye-shaye. Ba ka ganin akwai matsala ta su karan kansu matasan, mutuwar zuciya?
To gaskiya, magana ta gaskiya, wallahi akwai abin da ba mutuwar zuciya ba ne, magana ta gaskiya.
Kamar me?
Da yanzu haka misali zan baka misalin, akwai mutumin da yake ɗan garinmu ne, ɗan Gashuwa ne, law ya karanta.
Har ya yi digiri?
Ya yi digiri a Bayero ya karatu. Yanzu haka magana nake maka yana Bayero. Ya zo Gashuwa, yana cikin Gashuwa gashi dan saboda ba kabilar shi bace, aiki an hana shi. Wannan ire-irensu suna da yawa a cikin Gashuwa.
Gaskiya ne.
Ire-irensu suna da yawa, aiki ya an hana shi. Kuma wallahi a Bayeron akwai wanda suke 'ya'yan manya da suka zo wanda ya karatu da su a can, su da kansu suka zo suka ce a Bayeron ma yana daga cikin wanda suke gaba-gaba Suka ce wallahi wannan yankin ba ƙaramin arziki Allah ya muku ba kuka same shi a cikin ku.
wurin ƙoƙari. Allahu akbar.
Yace to kar ku yi wasa da wannan mutumin. To wallahi magana nake gaya maka, ya zo gida aikin ya gagara a gida saboda baban shi talaka ne, amma Allah ya bashi Basira, yana da karatu, yana da kuma ƙwaƙwalwa.
basira.
Abin ya gagara ƙarshe, wallahi magana nake maka yanzu haka, magana nake maka, wallahi yana Bayero, a Bayero yake da zama.
To Malam Yahaya, irin wannan labari mai taɓa zuciya da sosa zuciya, musamman matashi aka yi wa ɗan uwanmu matasa, abun zai iya faɗuwa kanmu wata rana. A matsayin mu mu matasa da masu kallon mu, shin wani shiri muka ɗauka ko kuma wani ƙudiri muke da shi, tun daga shi dai ana karatu kuma ana kai matakai na karatu da sun wuce na mazan jiya? Shin wani mataki muke da shi na za mu ɗauka kwakwara a hannu domin ya zamanto kamar wato a hannunka mai sanda don kauce ma irin wancan matakin da aka ɗauka akan ɗan uwanmu? Misali, ko a wani fanni.
Yawa, gaskiya ni a nawa buri ina da burin in buɗe makaranta wadda take ita ce kamar tun daga rauda ya kamata irin wannan abubuwan nursery, tun daga wannan ya kamata a ce ma misali aka fara sawa yara wannan kishi na farko, kishin ƙasa, sannan kuma kishi akan addinin ka, duk abin da za ka yi ka sa ikhlasi a wannan tun daga wannan matakin.
Da adalci.
Yau da adalci. To in wannan ya faru ya samu tun daga ƙasa, to zai zamto mutum ko da ya girma zai wuya ya samu canji.
To Malam, ya baka ganin kamar mun rasa wani abu guda, shi yasa watakila duk tarin kwalin da muke da shi da tarin karatu da fita waje, banna kuɗin jirgi da kuɗin haya da waye duka suke tafiya a banza, ya zamanto ba ma cimma burin mu ga abin da ya kamata a ce mun samu, shine misali manufa ta ikhlasi da muka rasa a cikin karatunmu da tafi da al'amuran mu. Baka gani yana zama humul aba'isin taɓarɓarewa al'amuran samari?
Gaskiya Kusan 99 ma zan ce kusan shine 91 kusan shine saboda ikhlasi Shine kamar yadda malam ya bugo ya bayani tun daga farko, abin da ya kamata mutum ya fara ginawa akan shi shine ikhlasi.
Kashi 99 cikin 100 rashin ikhlasi. Saboda akwai mamaki ga a ce mutum ya yi sakandare, ya yi digiri na farko, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri har na uku, a ce duk makaranta mutum ke zuwa ya tara wa'annan kwalayen, amma haƙƙin wani ba zai bi ta gabansa ya ƙyale ba.
Wallahi akwai.
A ce wai mataki na ciyar da al'ummarsa gaba ba shi ne a gabansa ba, a'a, ananiya ni selfishness.
Kuma ya fi ƙarfin
A ce wai shi aljihunsa shine kawai a gabansa. Anya kana ganin akwai ikhlasi a cikin wannan karatu, a ce har PhD amma kwabon wani yana baka sha'awa ka hana shi ya wuce ya je gurinsa?
Gaskiya wannan magana da gama shine rashin ikhlasi din da qana'a.
Wadatuwar zuciya.
Wadatar zuciya. Da in mutum yana da wadatar zuci, wani zai iya ganka ma daga nesa zai tsammanin ka fi ƙarfin, zai kirda wani kuɗin da ka baka kai shi ba ma, amma zai ce wani saboda me? Kana da wadatar zuci, kana da kana'a. Ba in baka da ba za ka zo ka ce talla ba, wane yi min kaza ko kuma kaza. A kana da, ka sani Ubangiji ya san da kai, za ka daure, za ka yi haƙura da abin da Allah ya wannan ɗinka.
Malam Yahaya, za mu sake dawowa kanka. Malam Umar, wato wannan bayanai da ake tattaunawa suna da taɓa zuciya, musamman tunda ana magana ne akan kishin ƙasar mu Najeriya. Mu ne dai matasa, kuma mu ne jirgin fiton Duk tangal-tangal ɗin da ƙasar mu take a ciki, a kudanci ne ko a arewaci, ta ɓangaren tattalin arziki da kowane irin sha'ani. Shin menene mafita?
Mafita, bari mu koma ga Malam Ibrahim. Abinda nake so in dan takaita shine, Malam Ibrahim, mun ji manufofin waɗannan matasa. Kowa ka kawo cikin ɗakin watsa shiri ko ɗakin gabatar da shirye-shirye zai iya faɗa maka irin tashi manufar. Matasanmu suna da kishi, matasanmu suna son sai sun ciyar da ƙasarsu gaba, amma akwai illolin da ba a rasa ba. To ta ya za a yi matasanmu su cimma waɗannan manufofin nasu?
To, Hanzari ba gudu ba, a taƙaice.
a taƙaice.
A hanyar da za a bi matasa su cimma wannan buri shine abu biyu zuwa uku. Na farko, matashi ya cusa a cikin ransa ƙaunar ƙasarsa da kuma koyi da wa'innan mutane na farko wa'inda a yanzu tarihinsu shi yake gudana. Wannan shine gaba mu. Na biyu, matashi ya tabbatar da cewa shi fa ɗan gwagwarmaya ne a kan ƙasarsa da kuma ci gabansa da kuma ci gaban al'ummarsa. Kada ya taɓa yadda da cewa zai yi roƙo ko kuma zai zauna a zaune don ya samu a zaune ko a kwance. Domin in ka duba innan mutane gaba ɗaya, yawancinsu da gwagwarmaya da tashi suka samu ilimin, suka samu mulkin, kuma suka ci da ƙasar gaba.
Hakika.
Ban yadda da ka zo ka bani ba ko in je in roƙe ka ba.
Gaskiya ne.
Matashi ya zama zai yi amfani da wannan samartakan shi ya je ya nemo halal ya sa a cikinsa, sannan ya yi gwagwarmaya a kan iliminsa da sauransu. For example, kamar wasu da suke maganan sai wani gwamnati ta mai wani abu, sai wani ya guardian ya mai wani abu. Akwai wannan in ka samu wannan daman, amma asalin abin da ake so a zuciyarka in kana da kishi, ni wai ni waye yanzu, me kuma zan zama, kai me ma zan, wani amfani zan amfanar nan gaba. Kullum irin wa'innan tunanin. A kamar ni, sai da mahaifina, bayan mahaifina ya rasu sannan na zo ƙasar nan. Kuma na zo ƙasar nan kuma alhamdulillah na samu biyan buƙata, kuma aka samu daidai gwargwado da sauran abin da ake abin nan, kuma har yanzu alhamdulillah. To ashe idan da zan zauna ne, kaga ba zan kai labari ba.
Gaskiya ne, Malam.
To irin wa'innan matasan mu ya zama dole. Sannan akwai abu na ƙarshe wanda yake ci mun tuwo a ƙwarya. Matasan mu yanzu sun kai na su riƙe ƙasar nan Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma manyan mu da suke yanzu, dan Allah muna roƙon su da su sa matasa a gaba.
Gaskiya ne.
Matasa su sa tsoron Allah na farko, sannan su yi amfani da iliminsu su zo su riƙe ƙasa akan menene gaskiya da amana. Kuma ku duba kamar su dan masanin Kano da wallahi da na ga hoton nan kamar zuba da saboda kwata-kwata a shekarunsa da waye da sauransu, kaga ya kai wasu matsayi wanda a yanzu zaka ga matashi har kai shekara 40, 50 bai kai wa'innan matsayin ba.
Gaskiya ne.
An danne shi.
To
To ya zama dole mu yi amfani da wannan. Sai kuma waɗanda suke amfani da matasa wurin sare-sare, a ɗauke ka a je a kai ka ka yi shaye-shaye, a biya musu buƙata, a zubar da kai.
Gaskiya ne.
Matasa ya kamata mu yadda wannan har abada, wannan ba zai kai mu ga nasara ba.
To Malam Ibrahim.
Wannan abubuwa su ne za su kai mu ga ci insha Allahu. Allah ya mana jagora.
To Alhamdulillah, abubuwan suna da yawan gaske. Wannan dai tsokaci ne kawai domin zaburar da matasanmu akan wato abin da ya cancanta a ce mun yi. To masu kallon mu, kuna jin wannan tattauna daga matasa domin zaburar da mu da kuma yin abin da yake wajibi a kanmu a matsayinmu na matasa mazan gobe. Duka duka a nan shirin namu wato zai kawo ko kuma za mu ja masa linzami lura da yanayin lokaci. A madadin dukkanin bakinmu na hagu da dama, ba zai mu lissafo su ɗaya bayan ɗaya ba lura da yanayin lokaci, da kuma shi abokin aikin nawa, masu ɗaukar rahoto da waɗanda suke a can control suna mana wato a aikin sassaita na'urori ɗaukar hoto da sauti da kuma haɗa mu da waɗanda suka kira har kuka ji muryoyinsu ko kuma kuka ji sautinsu. A madadin kowa da kowa, ni Umar Isa Alfaruk tare da abokin aikin nawa Umar Alhaji Yusuf nake cewa Allah maɗaukin sarki ya sada mu da alkhairinsa ya kuma nuna mana baɗin baɗaɗa. Allah ya albarkaci Najeriya da al'ummar da ke cikinta, kuma ya ba shugabanmu lafiya da ikon gudanar da adalci da ciyar da ƙasar a gaba, ya zamanto mun yi fintinkau a faɗin duniya. Sai mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da ka yi mana mun gode.
Allah sarki mahalicinmu, kai ne ɗaya wanda ya kage mu, da tsira nan ga fiyayyenmu, Mahamudu tafarkin tsiranmu, ahali da sahabu madubanmu. Jama'a, yau ga na Habu Garba, na zo da ƙasida mai haiba, da ya kyautu gare ku kuɗan duba, a cikinta akwai babbar riba, kowa ji da kyau sai ya ɗiba. Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya, ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk Afirikiya, na daban muke ba mai jayayya.